Ni a taƙaice ba zan iya bin duk abubuwan ba, amma abin da nake so nuna mana, dole ne mu dinga yin bincike. In ba haka ba za mu dinga shiga haƙƙin mutane ba da haƙƙinsu ba. Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wata ran ina Saudiya, ni ba ma san me yake ciki ba, ashe an samu wani mutum mai kama da ni a Maiduguri. Kamar mu ɗaya, ni da kaina na tsorata da na gan shi. Sai aka gayyace shi bikin abokinsa, ana walima, sai aka ce dan Allah ya taso ya dan taka rawa. Sai ya taso suka dan taka rawa, sai wani ya gutsire ya ce ga malam Daura yana tika rawa. To kuma ni da shugaban Hizba, sai aka dinga, wasu mata suka ce kai, ai malam ya burge mu. Shi sa muke son malam, social malam ne. Kaga malam ya je biki da matarsa sun tiki rawa sun more, da haka malamai suke ai da an zauna lafiya. Wasu kuma suka ce kai, amma dai malam Daura bai kyauta ba. Kana malami ka shiga cikin jama'a fi sabilillah ka taka rawa, har da wani juya matar. Na dawo daga dawafi, na shigo ɗaki kawai sai naga kiran Yusuf na BBC. Sai ce min malam, na ce ce kana ina? Na ce gani na Saudiya. Ya ce tab, ai nan gari an rikici. Wa akwai wani taro da ka je ne kuka ɗan tiki rawa da matarka? Na ce wani taro kuma? Ce wallahi ga wani ɗan kilif nan na ɗan sakanni yana yawo. Ce malam Daura tiki rawa tsakanin masu goyon bayan ka tiki rawa yan duniya da kuma masu ganin masu zafin addini kuma suna gaya za ka je ka tiki rawa. Ce subhanallah, turo mun gani. Ya turo mun, na kalli abinci, ni kayan tsorata in ce ko to ko ni ne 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 ne. Na ce to in ni ne a ina ne? In ba ni ba ne kuma yanzu wanda bayani wa mutane ga abu kamar ni. Lokacin da ya fasaha ya ɗin ma wata zo balle ba a cikin wannan ne. Sai wani ya kira ni daga Maiduguri ya ce ai ga wani nan a Maiduguri shi ya fito yana cewa wannan kilif ɗin da gani shi ne a jiki ba malam ba ne. Dama duk inda ya shiga ana cewa ga kanin malam, ga ɗan uwan malam, ga waye ga waye, irin suna nan da yawa. Sai ya ce to yanzu ka gane bayani zan yi dai in ce ba ni ba ne. Mutane sun yarda babu. Sai ya ce to wallahi malam kai mun dan abin nan na minti ɗaya sai ka tura min ta WhatsApp, ni kuma zan sa a labaran BBC. To shine na yi masa bayani akwai wani kilif da yake yawo an ga wani mutum kamar ni yana tikar rawa, to wallahi ba ni ba ne, ban ma san shi ba. Na tura masa shi ne aka sa. Irin waɗannan mutane Allah Allah ake yi a gidan tsiri ko a gidan kirit, shikenan kawai sai a da ba ni ba ne ma ba za a yaɗa ba, amma tun da ya kama da ni to shikenan ai sai an yaɗa. Irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa. In mutum yana karatu sai ya yi taka tsantsan da lafazinsa, sai ya yi taka tsantsan da bakinsa, sai ya kula da lafazinsa, sai kuma ana taskace duk karatun da kai a dinga taskacewa, ana kiyayewa, ana ajewa, saboda irin wannan wani ɗan guntu ya fita sai a san yadda za a. Yanzu kwanan nan na je wani taro na permanent sakatarori da daraktoci, duk manyan aikatu da suke ɗauke da manyan mukamai na gwamnati maza da mata. Sai aka yi taro a Kaduna, a Katsina. To sai shi mai kula da taron wani Professor Amin Gusau, shi America ya zauna, shi yake shirya wannan tarurrukan ake ƙara wa ƙwararrun ma'aikata. To sai aka ce to bai kamata kawai a yi ta bayani, kamata ya duk sanda aka irin wannan a gayyato malami kuma ya ba da nasiha. To sai a gayyato ne, na je sai na bayani na minti 15. To sai mutane suka yi tambayoyi. A ciki akwai wata mata, darakta ce babba a wata ma'aikata, sai ta yi tambaya akan hadisin da Abubakar ta rawaito cewa mutane ba za su rabauta ba in sun jibintar da mata akan harkarsu. Ita abin da take tambaya, hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba? Shi kuma za ka ba da amsa, an ce fahimus su'al, fahimus sa'il, fahimul waƙe, fahimul zaman, fahimul makan. Shi sa'il kashi uku ne: akwai mutaraddid, akwai inkari, akwai ɗalabi. In ka karanta ilimin fatawa, ɗalabi, inkari, mutaraddid. Shi yasa ake da usulubul Hakim. Wata ran zaka tambaye ni sai in baka amsar da ba ita ce ma tambayar ka ba. Wata ran zaka tambaye ni sai in baka amsar da tafi ƙarfin tambayar ka. Wata ran zaka tambaye ni sai in baka amsa daidai da tambayar ka. Wata zaka tambaye ni sai in baka ƙasa da tambayar ka.
Yas'alunaka anil ahilla. Zahirin wannan tambaya anil ahillati, menene muke ganin wata yake farawa jariri? Wannan matsala ce ta falaki. Sai Allah ya ce qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj. Kaga amsar da aka bayar ita ce ya kamata su su tambaya. Mawaqitu lin-nas wal Hajj ya fita damun ku ba ilimin falaki ba. Sai malamai suka ce wannan shi ake kira usulubul Hakim. Wani ya ce ya Rasulullah, muna hawa jirgin ruwa, muna ɗiba ruwa kaɗan, in tawadda'ana bihi atishna, afa natawadda bima'il bahr? Ai kama kawai sai ya ce na'am ko a'a, sai ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Kaga ya amsa masa bi aksara daga tambayarsa. Wani ya ce wani aiki yafi? Annabi ya ce sallah kan lokaci. Wani ya ce wani aiki yafi? Ya ce tabi iyayenka. Wani ya ce wani aiki yafi? Ya ce me? Jihadi fi sabilillah. Sai malamai suka ce ba tambaya ce ta bambanta ba, kowa annabi ya kalle shi ya ga yaya yake sai ya bashi amsa daidai da shi. Sai ake ce akwai mutaraddid, akwai inkari, akwai ɗalabi. Da haka dan ta sai na amsa tambayar da lazimin tambayar shine matsayin mata da aikin gwamnati da karatu da fita da sauransu, wanda ita ce kwanduwar tambayarta. Ita bata san ba ce mata zan wannan hadisi Abubakar ya ce rawaito shi, akwai shi a Bukhari, akwai shi a Muslim, akwai shi a Ibn Majah, akwai Abu Dauda, akwai ruwaya kaza, akwai ruwaya kaza. Asalin hadisin Nana Aisha ce ta jagoranci sahabbai domin a fito da haƙƙin Sayyidina Usman. Sai wasu sahabbai suka ki shiga tawagarta. Shine dalilin da aka faɗa hadisin cewa manzo Allah ce ka a jagoranta da mace, saboda Dalhatu da Zubair suna cikin tawagar Nana Aisha. Sai Abu Bakar ya ce ba zai shiga cikin tawagar Nana Aisha ba saboda ya ji manzo Allah ya ce kaza kaza, ya faɗi wannan hadisi. To sannan wani hadisin akwai siha, akwai dilala, akwai kaza. Ita ba haƙƙinta ba ne wannan, haƙƙin malamai ne. Amma me mata suke so yanzu? Akwai abubuwa guda shida. Na farko, mata sun fi maza yawa a yankuna da yawa. Na biyu, duk mafi yawan manyan makarantu yanzu, duk mafi yawan manyan makarantu in ka je za ka ga a kowane college, a kowane school za ka tarar mata sun fi maza yawa. Za ga mata sun fi maza yawa. Kaga wannan? Na uku, mata suna ta karatu a arewacin Najeriya, suna ta zama daraktoci ne a ɓangaren aiki, permanent sakatarori ne. A ɓangaren siyasa ana ba su ministoci, ana ba su kwamishinoni, ana ba su daraktoci, a makarantu ana ba su VC, ana ba su abin ɗin VC, a wasu ana ba su principal, ana ba su headmaster, ana ba su kaza, suna ta riƙe makamai daban-daban daban-daban. Sannan kuma akwai masu shiga siyasa, akwai wanda ba sa shiga siyasa, akwai masu zaɓe, akwai waɗanda ba sa zaɓe. Shi yasa da Malam Abubakar Gumi ya ce a shiga siyasa, a shiga aikin gwamnati, ai ba daban ya san akwai kuskure a ciki ba, so yake a shiga a gyara kuskuren da yake ciki. Kuma in ba a shiga aikin 'yan sanda da soja da immigration duk da mara nan guda 24, idan musulmi suka ki shiga muka bawa waɗanda ba musulmi ba, sai an waye gari wata rana an turo maka bodyguard ɗinka da zai tsaya a kanka kirista ne da bindiga a hannunsa. Shi yasa Malam Abubakar Gumi ya mana hangen nesa lokacin ana gudu shiga aikin force, ya ce a shiga, saboda ya san nan gaba akwai abin da ya hango a ilimin da Allah ya bashi cewa idan musulmi ba su shiga ba za su yi nadama. Ya ce a shiga siyasa, ana gudun siyasa, ana kyamata, ana ga abubuwan da yake a marasa kyau a siyasa. Ya ce duk da haka a shiga. Aka ce malam, in ana zaɓe ga musulmi ga kirista ana zaɓe, sai muka ga in mun tafi sallah za a jefa wa wancan ya ci, sai ce ku jinkirta sallah ku yi zaɓen. Wanda ake cewa malam ya ce siyasa ta fi sallah, aka yi masa sharri. Ya hango cewa in ba ku da shugabanci wata ran sai an hana ku sallar, masallacin ma sai an rushe, musulmin ma sai an kashe, sai gashi da rabu mu je ko ina ba.
Akwai yankunan da akwai masallatan da an daina sallah a ciki, akwai yankunan da mai sallah bai sai shiga ba, kuma shugabanci ne ya jawo. Akwai guraren da baka isa ka je ba. To irin waɗannan abubuwan ake hangowa sai a duba abin da ya kamata. Shugabancin nan sai malamai suka kasa shi biyu, suka ce akwai shugabanci na zartarwa kamar shugaban ƙasa, kamar gwamna. Wannan irin waɗannan su wannan hadisin yake nufi, kuma matar da su Rum ɗin suka naɗa shugaba ce ta al'umman baki ɗaya. Kuma wannan ita na Aisha ba shugabanci take na gaba ɗaya ba, ta fito ne neman jinin Sayyidina Usman da aka kashe. So da haka sai aka faɗi wannan hadisi, sai malamai suka ce to ɗayan uku ne, ko ya zama wannan hadisi, malaman farko suka ce ai ma ya ci karo da aya alqur'ani, saboda ai na Bilkisu ta yi shugabanci a lokacin Sayyidina, a lokacin Annabi Sulaiman, kuma har aka gama kissata ba faɗi cewa ta sauka daga shugabancin ba ko an faɗi laifinta na shugabanci, iya kafircin da aka faɗa da ta musulunta ba faɗi cewa ta sauka ko ta ci gaba ba. Waɗannan ba ma tare da su. Na biyu, abin da yasa ba ma tare da su shine ba karo tsakanin ayar da hadisi. Na biyu suka ce wannan hadisin ya hana mace in ba a gida ba komai mace ba za ta yi ba. Da haka duk principal na makarantu a sauke su, duk headmaster na firamare a sauke su, duk kwamishinoni da ministoci da duk wani abu da mace za ta yi kada a kuskura a bata, saboda kowane irin shugabanci ka ta yi. Sai malamai na uku suka ce a akwai shugabancin da za ta yi, akwai wanda ba za ta yi ba. To ni wannan shine ra'ayina na tsakiyar. Akwai shugabancin da za a ba mace, akwai wanda ba za a bata ba. Akwai wanda ya kamata ta yi, akwai wanda bai kamata ta yi ba. Wanda ya shafe su harkoki ne na mata, ai matan ya kamata a saka. Ko harkokin da ya shafi maza, maza ya kamata a saka. Inda mata suke da ƙwarewa za su ba da gudunmawa, a saka su ba da gudunmawa. Amma zama gwamna ko zama shugaban ƙasa, ai in aka ce mace ta zama gwamna to bazawara ce ko budurwa ko mata aure. In an ce ta zama shugaban ƙasa, bazawara ce ko budurwa ko mata aure. Idan mata aure ce, shi mijinta ya sunansa? An ce wa kowane gwamna a jiharsa shine executive, shine chief security, to mijinta fa? Shine first man, first man, first lady da first man. In kuma bazawara ce gwamnan ku, sai wani zo ya ce yana son ta da aure, ya zo zance wajen gwamna, to wulaƙanta ku yayi ko girmama ku yayi? In budurwa ce gwamnan taku, misali ba ta taɓa yin aure ba, sai wani dama budurwa wani ce, kaga zai sha kwangila, kuma an dinga layi, masu neman aure sun dinga layi a jihar ku. To wannan wallahi excellency ke nake so, in baka zan faɗa rijiya, abin ma wasa zai zama. Ita ko mace tana da tausayi, mulki kuma yana buƙatar wata ran sai ka ɓata rai, sai ka sha kunu, sai ka jajirce. Ita tana da rahama sosai, tana da abubuwa da yawa waɗanda duk na jin ƙai ne, na tausayi ne, na reno ne, na kaza ne. Ba rauni ba ne wannan, an bata wannan ne don ta yi aikin renon yara. Idan ta zama ita ce shugaba, ba za ta iya yanke ma wani ɓarawon ma hukunci ba, ba ta iya zartar da wani abu ba. Shi sa malamai suka ce executive power ba a ba mace, amma ta zama taimakiya ɓangaren kwamishina ce ta lafiya, kwamishina ce ta education, minista ce ta education, minista ce ta lafiya da sauran irin waɗannan abubuwan ba za a hana mata yin su ba. In kana son ka gane wannan, ka duba Tahrirul Mar'a, mujalladi 4 ne. Duk wani hadisi da mace ta fito a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko yana Bukhari ko yana Muslim ko muttafaqun alai ko rawahu Abu Dauda, sai da ya tattaro shi gabaki ɗaya faɗi yadda mata suke a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu dan ka faɗi wannan, mai wa kai wa laifi? In kana da ra'ayin ka ayi ba sai kai ta faɗa ba, wanda suka yarda su bika. In kana da ra'ayin ayi duka ba sai kai ta faɗa ba. In kana da ra'ayin a tace a ba wani a ba wani, yanzu wannan matsala ce. To irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa. Dole ba za ka daina faɗar ra'ayinka ko fahimtar ka kan abu ba, kuma dole a fahimtar da mutane su fahimci mas'alolin saɓani ba za su ƙare ba, mas'alolin ittifaƙi ba za su ƙare ba. Haka za a yi ta karatun, haka za a ta yi. In baka gane ba, Ka tambayi mutum, in baka yadda ba, ka ɗau wani ra'ayin. Ko ba haka ake ba? To wannan abin muka ci gaba da yinsa, insha Allah aka yi haƙuri, to za a ci gaba da amfana da malanta. Amma ba ina nufin fa matsalar ta zo ƙarshe ba. Wannan lacca ta ma wani sai ya mata rabi. So da abin ba karewa zai yi ba. So da ku buɗe kunnen ku, ku ji kowane irin saɓani. Abin da ake so kai malami ka zama mai yalwatacciyar zuciya da za ka karɓi mai son ka, karɓi mai ƙin ka, karɓi mai sukan ka, ka karɓi mai yarda da kai, ka karɓi kowa. Kar ka sa zagi ko cin mutunci ko faɗa a cikin karatunka. Ka dinga wayar da kan mutane, ka faɗi ra'ayinka da jarumta da hujja da dalili. Kuma in ka gano kuskure ka janye, maka kuskure ka ci gaba da tafiya akan ra'ayinka.